Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanku da warhaka, sannan kuma barkanku da zuwa Cyber Exploit Hausa. Kamar yadda kuka sani, mun yi alƙawari a farkon channel ɗinmu inda muke gabatar da shiri na farko, muka ce in Allah ya so ya yarda channel ɗinmu za ta dinga kawo muku bidiyoyi wanda suka shafi na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta kenan. Sannan muka ce in Allah ya so ya yarda za mu dinga kawo muku bidiyoyi wanda suka shafi programming language da kuma ethical hacking. To a bidiyon mu na yau, in Allah ya yarda, za mu nuna muku menene programming language, ko kuma mu ce za mu fara da project guda huɗu, guda uku kai, wanda na yi, wanda za ku ga yanayin yadda program yake a cikin kwamfuta. Don an ce program ko mu ce programming, yana nufin ba kwamfuta umarni domin ta aiwatar da wani abu da kake so ta aiwatar. Don haka muna so ku biyo mu cikin wannan bidiyon domin ku kalla yadda ake ba kwamfuta umarni ta aiwatar da abin da kai kake so ta aiwatar. To wannan ya haɗa da ƙarshe za ka iya haɗa application ko kuma chatbot. Chatbot in the sense that kamar yadda kuke chatting a Facebook ɗinku da WhatsApp ɗinku, Instagram da sauransu. Za ku ga cewa in kun tura abu zai zamana kowa zai iya ganin shi. To duk za mu zo mu yi kaɗan kaɗan insha Allah har mu kai ga zuwa wannan matakin wanda za mu ƙirƙira chatbot, ba lallai wanda ya kai Facebook ba, amma za ku ga cewa za ku iya communicating tsakanin abokananku, ‘yan uwanku da kuma na kusa da ku. To da wannan za mu ce ku biyo mu a cikin wannan bidiyon. Na'am. Kamar yadda muka faɗa a baya, mun ce za mu dinga tattaunawa game da programming. To programming yana da yarurruka iri-iri. Za mu duba mu ga wane yare ne ya fi bunƙasa, wane yare ne aka fi amfani da shi a yanzu, sannan wane yare ne programmers suke rushing domin su fara a cikin shi, sannan kuma wane yare ne ya fi sauƙi. To duka wannan quality da na bayyana, akwai yare ɗaya na programming wanda ya ƙunsa duka wayannan abubuwan da na bayyana, shine Python programming. Python programming yanzu a duniyan programming shine programming na farko wanda ya fi bunƙasuwa, wanda ya fi bunƙasa a duniya baki ɗaya, wanda aka fi amfani da shi, sannan wanda aka fi warware matsaloli da shi, to shine Python programming. So insha Allah a wannan channel tamu mai albarka za mu fara kawo muku bidiyoyi wanda suka shafi Python programming language, inda suka haɗa tun daga beginners, that's the basics of Python programming, tun daga menene variables zuwa illa masha. So za mu dinga kawo muku wannan bidiyoyi a cikin wannan channel mai albarka. A bidiyon mu na yau, Allah da zan nuna muku project guda uku da na yi, ko kuma in ce application guda uku da na haɗa ta hanyar amfani da wannan Python programming language. To sai ku biyo mu domin ku ga wayannan applications ɗin. To na rubuta application ɗin nan ne a cikin VS Code. VS Code kuma code editor ne wanda ake amfani da shi domin rubuta kowane yare da kake so ka rubuta. To wannan shine VS Code ɗina. To kamar yadda kuke gani a screen ɗinku, yanzu ina cikin application app.py. Ma'ana a ƙarƙashin VS Code na yi rubuta wannan code ɗin na Python kamar yadda kuke ganin sa a nan a screen ɗinku. Na ba shi suna da app1.py. App1 yana nufin application na farko kenan. .Py kuma extension ne wanda yake nuna cewa wannan code ɗin ko kuma ce wannan program ɗin na Python ne. To wannan kenan. To da farko ba zan yi bayani game da wannan program ɗin ba, zan dai running ɗin shi ku ga meye wannan program ɗin yake yi. To kafin nan, kafin in running ɗin shi, zan so in yi amfani da wani terminal kenan wanda ake kira da Git Bash. To Git. Zan yi amfani da shi domin running ɗin wannan program ɗin na app application 1.py. So farko zan shiga, zan ga a ina nake a Git Bash ɗin, zan sa ls. Ok. To zan shiga cd desktop. To ls App1.py yana cikin desktop ne, desktop kuma a cikin my project, cikin YouTube, cikin Hausa, cikin project. Ok, in na ls a nan, za ga app1.py, app2.py, app3.py, app4.py. To insha Allah wannan bidiyon za mu tattauna game da wannan guda ukun ne. Za ga wani irin programs ne suka kunsa, sannan kuma da wannan ne zai sa ku ga menene programming language. To na farko za mu yi running ɗin app1.py. To domin running ɗin Python programs, farko za mu ce python app1.py. Idan na running wannan program, za ku ga ƙasa ya rubuta mu wani abu. To bari na yi maximizing ɗin shi ga baki ɗayan da zai yi full screen. Kamar yadda kuke gani a nan, ya ce rubuta sunanka a nan. Misali, ni sunana Yazid Ahmed, Yazid Ahmed. To kun ga abin da yake cewa: "Barka da zuwa Cyber Exploit Hausa, Yazid Ahmed. Shekarunka nawa?" Misali, kamar ni shekara na 25. Ya ce la, kai matsakaici ne, matanka nawa? Kamar ni da bani da mata, zan sa 0. Sai ce tabbas zaka iya, ma'ana tabbas tunda ni matsakaici ne, ba lallai ina da mata ba. To wannan kenan. So zan ƙara running program ɗin nan domin mu ga me za mu iya canza wani abu a cikin abin da muka faɗa a na baya. Ya ce mu rubuta sunanmu a nan. Misali, bari na yi amfani da sunan Musa, Musa Abdullahi, Abdullahi. Aha. Ya ce barka da zuwa Cyber Exploit Hausa, Musa Abdullahi, shekarunka nawa? Misali, shekarun Musa Abdullahi 58. Ya ce au, kai tsoho ne ashe, yaranka nawa? Misali yaran Musa 150. Sai program ya ce wannan ba gaskiya ba ne, bai isa ya kai ya tara 'ya'ya 150. Za mu ƙara wani program ɗin domin mu ƙara testing wani abu. Menene? Rubuta sunanka a nan. Misali, sunana John Locke. Misali, barka da zuwa Cyber Exploit, John Locke, shekarunka nawa? Misali, shekarun John Locke 15. Ya ce ayya, kai yaro ne ashe, wani irin aiki kake yi? Misali, John Locke shi aikin da yake yi shine kasuwanci. Kasuwanci. Ku ɗan gafarce ne yadda nake typing kasuwanci. Keyboard ɗin ya ɗan matse ne. Kasuwanci aiki ne mai kyau, sai a dage. Kamar yadda kuke gani, wannan shine first application namu na programming. So da wannan ne nake so ka gane me programming yake nufi. Kaga zaka iya haɗa game kenan, ko kuma ka haɗa wani application wanda zaka yi ta yi domin nishaɗi, ko kuma ka ba wayansu su buga a cikin kwamfutan ka domin nishaɗi, ko kuma wani abu makamancin haka. To wannan shine application na farko kamar yadda kuke ganin shi. To shine wannan, ga codes ɗin nan da na rubuta using Python programming. To za mu zo mu fara tun daga basics, yadda ake rubuta irin wannan code ɗin zuwa illa ma sha'a. To za mu je ga application na biyu, inda ya ce wannan application na biyu da kuke ganin shi, application ne da na rubuta domin yin zaɓe. Za ku ga yadda ake yin zaɓe, misali automatically way. To kai tsaye ba zan yi bayani game da yadda na rubuta wannan application ɗin ba. Zan yi running ɗin code ɗin domin ku ga me kowane layi yake nufi. Na farko zan yi clearing wannan terminal ɗin, zan ls. To ina da application 2.py. To zan rubuta python app 2.py. Ina danna enter, za ya ce shigar da sunan ɗan takarar APC, misali Buhari, Buhari. Shigar da sunan ɗan takarar PDP, misali za mu sa Jonathan. Shigar da lambar katin zaɓe daga 0 zuwa daga 1 zuwa 6.
Kamar yadda kuka sani, in dai mutum zai yi zaɓe a lokacin zaɓe, dole sai yana da voters card. So kowane voters card kuma akwai wani ID number da ake cewa voters ID. To wannan ID ɗin misali shine muka sa su. Misali akwai ID number 1, ID number 2, ID number 3, ID number 4, ID number 5, ID number 6. To nan za mu yi amfani da mutane shida ne a matsayin 'yan zaɓe wanda za su zaɓi ko Buhari ko Jonathan. To idan muka shigar da katin zaɓe, zai ba mu daman mu yi zaɓe. Sannan kuma a zahirance, idan mutum ya je yi zaɓe, in dai ka yi zaɓe, akwai wajen da ake nuna za a zo masu agent ɗin nan za su nuna alamun cewa ka yi zaɓe, ba za ka kuma ƙara yin zaɓe ba. To haka wannan program ɗin za mu yi run ɗin shi mu ga me yake cewa. To yanzu a nan ya ce mu shigar da lambar katin zaɓe daga 1 zuwa 6. So za mu sa misali, na mu sa na farko, mu danna enter. To kun ga program ɗin ya ce tabbas kai mai zaɓe ne, za ka iya zaɓe. To kada ƙuri'arka a nan, APC ko PDP. Misali za mu zaɓi PDP. Sai program ɗin yake cewa mun gode da kada ƙuri'a da ka yi, shigar da lambar katin zaɓe daga 1 zuwa 6. To kun ga a nan yanzu misali mutum na farko ya kada ƙuri'a shi, ya zaɓi PDP. To za mu ƙara gwada zaɓen mutum na farko mu ga zaɓen zai yiwu tunda shi ya kada ƙuri'ar shi. Misali mun danna 1. To kun ga abin da ya ce, ya ce kai ko ke, misali kai ba mai zaɓe ba ne, ko kuma ka kada ƙuri'a a baya, ko kuma ke ba mai zaɓe ba ce, ko kuma kin kada ƙuri'a a baya. Wannan yana nuna cewa kai ka kada ƙuri'a, kai mai voters ID number 1, kai mai number katin zaɓe na farko kenan. So misali yanzu zamu je ga na biyu. Ya ce shigar da lambar katin zaɓe daga 1 zuwa 6. Mutum na biyu kenan ya zo zai kada ƙuri'a shi. To ya ce tabbas kai mai zaɓe ne, za ka iya zaɓe, kada ƙuri'arka a nan, APC ko PDP. Misali shi zai zaɓi APC. Sai yake cewa mun gode da kada ƙuri'a da kai, shigar da katin zaɓe. To kamar yadda kuke gani a nan, mutum na ɗaya da na biyu sun kada ƙuri'ar su. Za mu je ga mutum na uku. To mutum na uku shine ID ɗin shi number 3. Sai ya ce tabbas kai mai zaɓe ne, za ka iya zaɓe, kada ƙuri'arka a nan, APC ko PDP. Misali shi ya zaɓi APC. Ya ce mun gode da kada ƙuri'a da kai, shigar da lambar katin zaɓe. Misali yanzu mun yi mutum na ɗaya, na biyu, na uku. To za mu je ga na huɗu. Tabbas kai mai zaɓe ne, za ka iya zaɓe, kada ƙuri'arka a nan, APC ko PDP. Misali shi ma ya zaɓi APC. To mun gode da kada ƙuri'a da kai, shigar da lambar zaɓe. Mutum na nawa yanzu muke? Muna mutum na huɗu. So za mu je ga na biyar. Yanzu bari mu maimaita na huɗu mu ga zai iya kada ƙuri'a. Mun ga a nan mutum na huɗu ya kada ƙuri'a, ya zaɓi APC. To misali yanzu yana so ya ƙara zaɓen PDP kuma baya so ya zaɓi APC. To mutum na huɗu zai iya zaɓe ma tukunna? To kamar yadda kuke gani ya ce kai ba mai zaɓe ba ne, ko kuma ka kada ƙuri'a a baya, ko kuma ke ba mai zaɓe ba ce, ko kuma kin kada ƙuri'a a baya, shigar da namban katin zaɓe. So yanzu za mu je da mutum na biyar kenan, tunda na huɗu ya yi zaɓe, ba zai kuma ƙara iya yin wani zaɓen ba. To mutum na biyar, tabbas kai mai zaɓe ne, za ka iya zaɓe, kada ƙuri'arka a nan, APC ko PDP. Misali shi zai zaɓi PDP. Mun gode da kada ƙuri'a da kai, shigar da lambar katin zaɓe. Mutum na ƙarshe kenan. Amma bari mu jarraba again mu gani na biyar zai ƙara ƙuri'a. To na biyar, kamar yadda kuke gani, ya ce kai ba mai zaɓe ba ne, ko kuma ka kada ƙuri'a baya. To sai ya ƙara tambayan ka shigar da lambar katin zaɓe. Yanzu a cikin mutane shida, mutum biyar sun yi zaɓen su, shine daga mutum na farko zuwa mutum na biyar sun kada ƙuri'a su, saura mutum na ƙarshe wanda shine mutum na shida. To za mu shigar da mutum na shida kenan, namban katin shi. To an sa namban katin shi na shida, ya ce kada ƙuri'ar ka nan, APC ko PDP. Misali za mu ce APC, bari mu zaɓi APC. Kamar yadda kuka gani ya ce mun gode da kada ƙuri'a da ka yi nan wajen kenan. Bayan ka zaɓi APC, zaɓe ya ƙare. To tunda mutane shida sun gama zaɓe, saura sakamako. To ya suke cewa Buhari ya ci zaɓe da ƙuri'u 66.666%. To kuma babu wani invalid vote, babu wani vote da aka yi shi wanda ba daidai ba. To me invalid vote yake nufi? So bari na ɗan ƙara running code ɗin nan mu gani domin mu ga me invalid code yake nufi.
To Python code, python app.py, shigar da sunan ɗan takararka. Misali za mu ce El Rufa'i, gwamnan na Kaduna kenan, El Rufa'i. Shigar da sunan ɗan takarar PDP, misali Ashiru Kudan. To shigar da lambar katin zaɓe daga 1 zuwa 6. To misali za mu zaɓa na farko. Tabbas kai mai zaɓe ne, kada ƙuri'arka a nan. Misali ka je ka danna wani abu shirme wanda ba APC ba ne kuma ba PDP ba ne, alhali kuma ƙuri'ar ko ta zamana ta APC ko kuma ta PDP. To ka je ka rubuta wani abu, misali bari mu sa PRP yanzu misali, kun ga babu ita a ciki, PRP. Ok, to kun ga nan invalid vote ya shigo. To in ka sa wani abu wanda ba shi ba ne, zai sama invalid vote. To wannan kenan. Misali yanzu kuma a cikin wannan lambar katin zaɓen ka je ka sa misali 10. Kun ga ba mu da na 10, ba mu da mutum 10, iyakatan mutum shida ne. So in ka sa zai sama kai ba mai zaɓe ba ne, ka kada ƙuri'a ko kuma ka kada ƙuri'a ka baya. Kun ga automatically program ɗin yana aiki daidai wa daidai. So da wannan ne za mu kawo ƙarshen wannan application na biyu. So za mu je ga application na uku. Kamar yadda kuke gani shine wannan. So application na uku wani game ne wanda na tsara wanda yake da tambayoyi guda biyu. Kamar yadda kuke gani wannan code ɗin ne, yana da layi 71 na codes, that's 71 lines of Python codes. So wannan shine program ɗin. So za mu yi running ɗin shi mu ga ya wannan game ɗin ko kuma me wannan game ɗin ya ƙunsa. To don haka za mu koma terminal ɗinmu, za mu yi control C domin fita daga waccan program ɗin, sannan za mu yi clearing domin mu goge mu dawo sabon terminal. So a nan za mu sa ls mu ga wani application za mu yi running kenan. Za mu yi running application na uku kamar yadda kuke gani. So domin running application na uku za mu ce python app3 app3.py, za mu yi running. To bayan ka yi running wannan application ɗin, za ku ga ya sa kana so ka buga, eh ko a'a. Yanzu misali bana so in buga, ba mu san me za mu buga ba, sai in zaɓa a'a. To mun gode da lokacinka, mu tara wani karan, sai an jima. Sai ya fita gabaki. So kun ga ba mu san me muke so mu buga ba, mun ce ba ma so mu buga. Kuma menene dai? To bari mu sa a mu ga menene wannan abun da ake so mu buga. Za mu yi running ɗin Python ɗin. Kana so ka buga? Misali zan sa ban sani ba, ban sani ba, ba daidai ba ne, sake bugawa. A dole sai dai mun zaɓa A ko a'a. So misali a baya mun zaɓa a'a, yanzu kuma mun ce ba mu sani ba, wanda ya ce mu sake bugawa. To yanzu muna so mu buga ɗin. Kana so ka buga, A ko a'a? Misali A. Da kyau, kamar yadda kuke gani a screen ɗinku ya sa da kyau, shigar da bayananka. Menene sunanka? Misali ni sunana Yazid Ahmed, kamar yadda nake faɗa a koda yaushe. Yauwa, so kun ga ya sa sunana a capital letter, yake cewa Yazid Ahmed, barka da zuwa Cyber Exploit Hausa, a wane gari kake? To misali kamar ni ɗan Kaduna ne, so zan sa Kaduna. Kai ɗan arewa ne. Kun ga abin da yake samu program, kai ɗan arewa ne. Sannan ya ci gaba da cewa tambaya ta farko, ka san game da Cyber Exploit Hausa a YouTube, eh ko a'a? Misali ni na san game da YouTube, zan zaɓi eh. Na san game da Cyber Exploit Hausa a YouTube, so zan sa eh. Kamar yadda kuke gani ya ce daidai ne. To ka yi liking ɗin bidiyo ɗin nan, ka yi liking ɗin videos ɗin channel ɗin, sannan ka yi sharing. To wannan kenan game da tambayan farko. To tambaya ta biyu ya ce me RAM yake nufi? Kamar ni na san me RAM yake nufi. So RAM yana nufin random access memory. To yake cewa daidai ne. Yazid Ahmed, ka ci tambayoyi biyu daidai, maki 100, that's 100% kenan, ka cinye wasan, mun taya ka murna. Yanzu misali za mu caccanza abubuwa bayan da suke a na farko ba. Za mu je again mu ƙara running wannan program ɗin. So python app3.py, kana so ka buga? Eh, muna so mu buga. Da kyau, shigar mana da bayananka. Menene sunanka? Misali sunana, Misali Shehu Safale, kamar yadda kuke gani, Shehu Safale. So in ka danna OK, zai sama "Shehu Safale, barka da zuwa Cyber Exploit Hausa. A wane gari kake?" Misali Shehu Safale ɗan Gombe ne, to zai zaɓi Gombe, ko kuma bari mu canza. Safale tana cikin Warri ne, Warri kuma yana cikin Benin City. Misali a Benin yake, shi Shehu ɗan Benin. To a wani gari kake? Benin. To kun ga abin da program ɗin yake ce mana: kai ɗan kudu, yamma ko gabas ne, kai ɗan kudu ne ko yamma ko kuma gabas ne. Ma'ana shi ba ɗan arewa ba ne. Shehu Safale ba ɗan arewa ba ne. Safale yana nufin gari ne a Warri, so kuma Warri tana ƙarƙashin Benin. To shi kun ga kenan Safale shi aida ɗan kudu ne ko kuma ɗan yamma ne ko kuma ɗan gabas ne. So wannan kenan. To ya ci gaba da cewa, ka san game da Cyber Exploit Hausa a YouTube? Eh ko a'a. Misali Shehu Safale bai san game da YouTube Hausa a YouTube ba, so zai sa a'a. To idan ya danna a'a, za ga ya sa ba daidai ba ne. So sai kuma bayar da wani bayani, ya ce ka danna subscribe da alaman ƙararrawa. To ya kuma ci gaba da cewa channel ce wadda take kawo muku bidiyoyi wanda suka shafi na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta kenan, bidiyoyi wanda suka hada da programming, ethical hacking, networking da sauransu. Za ku iya bibiyar channel ɗin Cyber Exploit ta Hausa ta searching a YouTube kamar haka. Ma'ana za ku iya searching ɗin Cyber Exploit Hausa kamar haka. So sai ce ka je search bar na YouTube, sannan ka rubuta Cyber Exploit Hausa, sannan ka danna enter. Wannan ya ɗan baka bayani ne game da yadda za ka je kai liking ɗin videos ko kuma kai subscribing videos na Cyber Exploit Hausa. So wannan dai yana cikin tambaya ta farko. To ma'ana kun ga na farko mun zaɓi A. Bayan ka zaɓi A, zai ce ma daidai ne, to ka yi like ɗin video ɗin channel ɗin, sannan kuma ka yi sharing ɗinsu. To a na biyu kuma mun ce a'a. To shine yake ba mu abin da ya kamata mu yi, sannan kuma ya ce an samu ba daidai ba ne. To sannan yake cewa me RAM yake nufi? Misali shi Shehu bai san me RAM yake nufi ba. Misali zai iya sa read access, misali memory. To kamar yadda kuka gani, ya ce ba daidai ba ne. Shehu Safale, ka ci tambayoyi ba ko ɗaya daidai. To kun ga makin shi bai ci ko ɗaya ba kenan, 0%. Ka yi ƙoƙari amma ka sake jarabawa. Kana so ka buga? So kamar yadda kuka gani, in dai baka ci wannan 100% ba, to game ɗin ba zai taɓa fita ba. Za ka yi ta bugawa ne har sai ka ci wannan 100n. To wannan kenan game da game ɗin. So misali in kuma ka ci 100, za ku ga kai tsaye zai fitar da kai, ka gama program ɗin. To kana so ka buga? Misali yanzu misali a menene sunanka? Mu ce Shehu Safale. To Shehu Safale, barka zuwa Cyber Exploit. Wani gari kake? Misali Shehu, kamar yadda muka ce, za mu iya canzawa. Misali za mu iya kai shi Lagos, ko kuma bari mu zaɓa Katsina. Katsina. Kai ɗan arewa ne. Ma'ana tunda mun zaɓa Katsina, Katsina a ƙarƙashin arewa ne, so program ɗin ya gane cewa Shehu ɗan arewa ne, yasa ya rubuta kai ɗan arewa ne. Ka san game da Cyber Exploit Hausa a YouTube? Misali Shehu Safale ya san game da Cyber Exploit Hausa, ce ya sani. So daidai ne, kun gani. To ka yi like ɗin videos ɗin channel ɗin da sauransu. So me RAM yake nufi? Gafarce ni da fito da wannan. Me RAM ɗin yake nufi? Me RAM yake nufi? Misali Shehu ya ce random access memory. Sai danna enter, ya ce daidai ne. Shehu Safale, ka ci tambayoyi biyu daidai, maki 100 kamar yadda kuka gani, sannan kuma program ɗin ya fita. To kamar yadda kuke gani, wannan shine Python programming language. So za ka iya yin abubuwa da yawa wanda suka fi wannan daɗi, wanda suka fi wannan annashuwa da sauransu. To wannan kenan game da Python programming language. So insha Allah za mu fara tun daga basics. In ya kasance kai baka iya kowane programming ba a computer, ko kuma ka san wasu program amma baka san Python ba, so za mu dai mu fara da Python, sakamakon cewa Python shine mai ƙarfi, program mai ƙarfi a duniya, sannan kuma shi aka fi a yanzu.
Sannan kuma ya fi kowane programming sauƙi. Don haka za mu fara da Python a cikin channel ɗinmu. So da wannan ne insha Allah za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. In kai sabo ne zuwa channel ɗinmu mai albarka, muna so don Allah ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan ka kasance tare da mu a wannan channel ta Cyber Exploit Hausa, muna so ka yi liking ɗin bidiyo ɗin nan, sannan ka yi sharing ɗin shi zuwa ga 'yan uwanka, abokananka, domin su ma su amfana. Idan kana tambaya ko wani ƙarin bayani ko mun yi wani kuskure da ka ga ya kamata ka sanar da mu, za ka iya barin mana shi a can comment section ko kuma a cikin description ɗin bidiyo ɗin nan, domin za mu saka links ɗinmu na Facebook, WhatsApp, Instagram da sauransu. Za ku iya zuwa kai tsaye ku tambaye mu a can ko kuma ƙara mana bayani game da program ɗin nan ko game da wannan bidiyon. To da wannan ne insha Allah mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.